Wakilin ɗan wasan gaba na ƙungiyar Barcelona, Vitor Roque, ya yi barazanar cewa ɗan wasan mai shekaru 19 da haihuwa zai bar ƙungiyar na dindindin saboda yadda kocin ƙungiyar Xavi Hernandez ke yi wa matashin ɗan wasan. Roque ya koma ƙungiyar Barcelona ne a watan Janairu a wata yarjejeniya da ƙungiyar ta ƙasar Sipaniya ta biya kuɗin da ya kai Euro miliyan 30 tare da ƙarin Euro miliyan 31. Amma ya zuwa yanzu ya buga wasa na minti 310 kacal a wasanni 13 da ya buga tun bayan zuwarsa ƙungiyar. Wakilin Vitor Roque, Andre Kure, ya caccaki koci Xavi Hernandez domin yadda yake amfani da matashin ɗan wasan, kuma ya gargaɗi ƙungiyar Barcelona cewa ba za su amince da wannan halin da ɗan wasan yake ciki ba. Andre Kure ya ce, "Ina ganin dole Vitor Roque ya samu ƙarin mintunan buga wasa. Babu wanda ya san dalilin da ya sa ba sa ba shi damar buga wasanni. Xavi Hernandez bai taɓa magana da ɗan wasan ba, hakan ya sa ban gane abin da yake faruwa ba. Na sani cewa dole ne Vitor Roque ya yi aiki kuma ya yi aiki tuƙuru, kuma dole sai ya jira damar buga wasa, amma na yi imanin cewa akwai wasanni da yawa waɗanda za a iya saka ɗan wasan domin samun mintunan wasanni, amma ba a yi hakan ba." A baya dai rahotanni sun nuna cewa wakilan Roque za su yi ƙoƙarin bijirewa duk wani yunƙurin tura shi zaman aro da ƙungiyar ke son yi, kuma Andre Kure ya tabbatar da cewa ɗan wasan zai bar ƙungiyar Barcelona na dindindin. Wannan shi ne kawai zaɓin da za su yi la'akari da shi idan abubuwa ba su sauya ba a ƙungiyar ta Catalan. Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Wani rahoto kuma daga jaridar Football Insider ya bayyana cewa koci Thomas Tuchel, wanda zai bar ƙungiyar Bayern Munich a bazara, shine kan gaba wajen neman maye gurbin Erik ten Hag a matsayin kocin ƙungiyar Manchester United a ƙarshen kakar wasa ta bana. Sai dai ƙungiyar Chelsea ita ma ta shirya tsab domin sake ɗaukar Thomas Tuchel, wanda suka kora jim kaɗan bayan masu ƙungiyar na yanzu sun sayi ƙungiyar. Haka zalika, Ferland Mendy ya shawo kan mahukuntan ƙungiyar Real Madrid da su sabunta kwantaraginsa, kuma abin ya faranta wa koci Carlo Ancelotti rai. Ƙungiyar Arsenal a shirye take ta siyar da ɗan wasa Gabriel Jesus kan kuɗi kusan fam miliyan 43, kuma tana fatan za ta sake zuba irin wannan kuɗin wajen siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar Bologna, Joshua Zirkzee. Haka zalika, nan ba da jimawa ba ƙungiyar Tottenham za ta fara tattaunawa da ƙungiyar Barcelona kan batun siyan ɗan wasan gefe Raphinha da aka kiyasta a kan fam miliyan 51, wanda kuma ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Chelsea ke ƙoƙarin saye. Haka zalika, ɗan wasan ƙungiyar River Plate Franco Mastantuono mai shekaru 16 ya bayyana ƙarara cewa ƙungiyar Real Madrid kawai yake son bugawa wasa, kuma a shirye yake ya ƙi amincewa da komawa ƙungiyar Barcelona. Haka zalika, tsohon gwarzon ɗan wasan ƙungiyar Liverpool Graeme Souness ya ce ƙungiyar Real Madrid za ta iya siyan ɗan wasa Virgil van Dijk a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa mai zuwa. Souness ya ce, "Gaskiyar cewar ƙarshen kwantiragin Van Dijk a ƙungiyar Liverpool ya zo abin na damuna, duk da zai cika shekaru 33 a watan Yuli, amma idan wakilinsa ya kira daraktan wasanni na ƙungiyar Real Madrid Joni Calafat ya yi magana da shi, tabbas ɗan wasan zai samu damar buga wa ƙungiyar Real Madrid wasa." Amma kuma ƙungiyar ta Real Madrid tana da ƙwararrun 'yan wasan baya kamar su Eder Militao, David Alaba, Antonio Rudiger da kuma Nacho Fernandez, waɗanda za a iya maye gurbin su da 'yan wasan baya waɗanda ke da ƙarancin shekaru. Amma in aka yi la'akari da shekarun Virgil van Dijk, yanzu shekarun shi sun hau. Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester City ta tuntuɓi wakilan golin ƙungiyar Lazio Christos Mandas, wanda take so ya maye gurbin Stefan Ortega a matsayin ɗalibin ɗan wasa Ederson. Ƙungiyar Manchester United ita ma tana son ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 22, wato Mandas. Ƙungiyar Arsenal na sha'awar ɗan wasan ƙungiyar Stuttgart Serhou Guirassy. Ɗan wasan mai shekaru 28 ya zura ƙwallaye 25 a wasanni 26 da ya buga a gasar Bundesliga ta bana. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain ta hana Real Madrid jira har sai ta buga wasa a Santiago Bernabeu sannan ta yi murnar lashe gasar La Liga, cewar jaridar Marca.
A farko dai Real Madrid ta shirya gabatar da kambun gasar da ta lashe ga magoya bayanta a Santiago Bernabeu a ranar Lahadi 14 ga watan Mayu bayan wasansu da ƙungiyar Deportivo Alaves, amma sabon umarni daga hukumomin gasar sun ce Real Madrid za ta bayyana kofin a wannan Asabar a gidan ƙungiyar Granada a ranar 11 ga watan Mayu. Wannan mataki ne mai ban mamaki daga hukumar ta RFEF, idan aka yi la'akari da cewa filin wasa na Granada yana da nisa sama da kilomita 400 daga Madrid, kuma wannan shine karon farko a tarihin gasar La Liga da aka fara ɗaga kofin gasar a wani filin wasa na waje. Amma har yanzu dai hukumomin ba su yanke hukunci ko Real Madrid za ta gabatar da kofin kafin fara wasan ko bayan wasan da ƙungiyar ta Granada ba, ganin cewa Granada za ta iya koma relegation idan har ƙungiyar Real Madrid ta doke ta. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shirin gudanar da fareti a ranar Lahadi 14 ga watan Mayu domin murnar lashe gasar ta La Liga karo na 36, kuma za su iya yin fareti mafi girma a watan Yuni idan Real Madrid ta lashe gasar zakarun Turai. Ita kuma ƙungiyar Juventus na shirin yin tayin kusan fam miliyan 15 don siyan ɗan wasan gaba Mason Greenwood daga ƙungiyar Manchester United a wannan bazarar. Yayin da ita kuma ƙungiyar Manchester United na sane da cewa za ta fuskanci matsala a fafata da za ta yi na siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar Crystal Palace Michael Olise, cewar Fabrizio Romano. Rahoton ya ci gaba da cewa jaridar ESPN dai a baya ta tabbatar cewa ana ɗaukar Manchester United a matsayin ƙungiya kan gaba wajen siyan ɗan wasan na ƙasar Faransa na ƙasa da shekaru 21 idan ya bar ƙungiyar ta Crystal Palace. Rahotanni sun ce kuɗin fansar kwantaragin Olise ya kasance fam miliyan 60 ne, amma ƙungiyar Manchester United na iya ba da tsohon ɗan wasan ƙungiyar Crystal Palace Aaron Wan-Bissaka a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar don taimakawa haɓaka kasafin kuɗin sayen su. Sabbin shugabannin ƙungiyar Manchester United suna kallon Michael Olise a matsayin babban ɗan wasan da za su ɗauka a wani ɓangare na sake gina ƙungiyar a lokacin bazara bayan gazawar kulob ɗin saboda gazawar da suka yi na rashin samun gurbin shiga gasar cin kofin zakarun Turai yayin da suke matsayi na takwas a teburin gasar Premier League. Amma har yanzu ƙungiyar Manchester United bata kai tayi a hukumance ba kan ɗan wasan, kuma an ruwaito ƙungiyoyi irin su Chelsea da Paris Saint-Germain su ma suna zawarcin ɗan wasan mai shekaru 22. Haka zalika, ƙungiyar Fluminense za ta sanar da komawar ɗan wasa Thiago Silva ƙungiyar da zarar tsohon ɗan wasan bayan ya buga wasansa na ƙarshe a ƙungiyar Chelsea. Silva mai shekaru 39 ya tabbatar a farkon wannan watan zai bar ƙungiyar Chelsea a ƙarshen kakar wasa ta bana bayan ya shafe shekaru 4 yana ƙungiyar. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasan na ƙasar Brazil ya amince da kwantaragin shekaru 2 da tsohuwar ƙungiyar tasa ta Fluminense, kuma ƙungiyar ta Fluminense da ita ce ƙungiyar da ya fara taka leda. Ƙungiyar Chelsea za ta kawo ƙarshen kakar wasa ta Premier League ta bana a gidan ƙungiyar Bournemouth a ranar 19 ga watan Mayu. To jama'a masu sauraron mu, ƙarshen labaran namu kenan da muke tafe da su a yanzu domin ku. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙaraurawa.
404 for